الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro mai albarka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da cikin falalarsa da ni'imar sai ƙaddara haɗuwanmu a wannan gayyata ta musamman da ta tattaro ta haɗo dukkanin wasu ‘ya'yaye na wannan tafiya ta Nisa'us Sunna da ke arewacin Najeriya baki ɗaya domin haɗuwa da cimma wasu manufofi wanda Allah kaɗai ya san iya zurfinsu. An haɗu domin a sada zumunci, an haɗu domin a samu sanayya, an haɗu domin a ƙarar da juna. Kuma dama wannan shine ɗabi'a ta irin duk haɗuwar da aka yi ta akan addini. Allah Maɗaukakin Sarki da ya shar'anta ibadar aikin haji ya ce da muminai yashhadu manafi'a lahum. An haɗu domin a amfana da juna ta fuskoki daban-daban na rayuwa. Da haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa wannan shugabanci na jihar Kaduna da alkhairi da irin wannan aikin alkhairi da suka yi, ya sanya musu a mizaninsu, ya kuma sa abin da aka taru aka yi guzurin shi na alkhairi ya sa ya amfane mu baki ɗaya. Yadda muka haɗa wannan wuri lafiya, Allah ya amintar mana da hanyoyinmu ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya haɗa mu a aljanna kamar haka baki ɗaya. Alal haƙiƙa ni na zo wannan samina ne domin sauraro. Don haka shi sa haka na taho, abin da Hausawa ke cewa hannu na dukan cinya. Ban ɗauko komai ba sai kayan rubutun da uwanmu ta taimaka mana da shi a nan, ni ma nake jotin daga abin da malamai suka faɗa. Kwatsam kuma yanzu ina zaune sai aka ce mun in taso in ce wani abu. To ba zan ƙi umarnin shugaba ba, don haka na taso nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mun gaman katar da faɗin abin da zai amfanar da mu baki ɗaya. Bisa abubuwan da na halarta na jiya, sai nake fahimtar cewa wannan taro an samar da shi ne bisa manufofi masu yawa, amma dai cikin abin da ya bayyana a fili ƙarara, nake kuma tunanin kowace a cikin yanzu ta san menene manufar wannan taro, shine a ƙara wayarwa da 'yan uwa mata masu harkar da'awa kai cikin abubuwan da ya kamata a ce sun yi riƙo da shi wanda za su taimake su akan tafiyar da'awa da kuma kaiwa ga abin da ake so a cimma na manufofi na alkhairi. Shi sa ni ma sai na ga bari ɗan raɗe a jikin wannan manufa in tunatar da kaina da kuma 'yan uwana wasu al'amura wanda suke masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce a matsayinmu na masu da'awa baki ɗaya, alal aƙalli ko ba a samu duka ba, to a samu kaso mafi rinjaye cikin irin waɗannan siffofi da malamai suke faɗa har kullum a matsayin siffofi ne da ya kamata a ce mai da'awa ya kasance a kansu. Abu na farko da ya kamata a ce mai da'awa ya siffanta da shi shine kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk irin ci gaba da nasara da mutum zai samu a rayuwa idan ana ganin ta a zahiri a ambata, to alal haƙiƙa ci baya ce idan ya zamanto mutum baya zaune lafiya da Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka a matsayinki na mai da'awa, Ki yi ƙoƙari iya bakin ƙarfin hali ki samu ki gina kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ke musulma ce, sannan aikin Allah kika sa a gaba. Gado na annabawa kika ɗaukar wa kanki cewa kina so ki samu wani rabo a cikinsa. Don haka bayan da za a yi ki ɗauki aiki na annabawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su, ke kuma ya zamanto ba kya ƙoƙarin samar da kyakkyawar alaƙa tsakaninki da wanda ya gadar ko ya yi umarni da wannan aikin tun a karo na farko. Ina ga bayanin zai zamanto a fili idan muka buga misali da cewa a ƙaddara a wurin aiki ne kowa yana kula da ofis ɗinsa ko ɓangaren da aka sa shi aiki. Amma sai ya zamana cewa ke ba ki da kyakkyawar fahimta da shugaban da kuke aikin nan a ƙarƙashinsa. Lallai labudda wannan aiki naki ba za ki samu nasarorin da kike so ki cimma ba, domin ba ki ɗauki hanya mai ɓullewa ba. To walillahi al-mathalul a'la. Don haka in kina so ki samu nasara a dukkanin manufofin da kika sa a gaba na abin da ya shafi da'awa, to lallai ne ki gina kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya riƙo da hannunki, ya yi miki jagoranci, ya haskaka ƙirjinki, ya buɗe fahimtarki, ya sa fahimta a kan harshenki. Dukkanin abin da zai iya riskarki ko ya tunkaro ki na barazana, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya iyar miki, ya isar miki akan wannan abin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana ba da kariya ta musamman ga bayinsa waɗanda suka yi imani na gaskiya. Imani kuma kamar yadda har kullum malamai suke faɗa baya zamantowa kaɗai da ikirari da harshe, sai aikinka ya gaskata wannan ikirari da kai da kuma abin da ka ƙudurce a zuciya. Don haka ki gane cewa zamanki da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya shine zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin lamarinki, ya sanya albarka a cikin dukkanin abin da kika sa a gaba na ayyuka na alkhairi da suka shafi da'awa da ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala yansuranna Allah man yansur. Allah zai taimaki, zai ba da nasara ga wanda ya ba ma wa addininsa kariya, ya dage, ya tsaya tsayin daka gurin ganin cewa addinin Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ga waɗanda ba su samu saƙon shi ba, ya kai ga waɗanda sun samu saƙon amma ba su fahimci abubuwa da yawa a ciki ba. Kika taimaki addinin ta hanyar tafiyar da lafiyarki da lokacinki da dukkanin damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, kika isar da wannan saƙo, to Allah Maɗaukakin Sarki zai baki nasara a cikin dukkanin abubuwan da kika sa a gaba na abin da ya shafi da'awa. Abu na biyu shine ya kasance kina da kyakkyawar mu'amala da mutane. Mutanen nan da kike kiransu su saurare ki, su ji daga gare ki, kike so su fahimci saƙon Allah Maɗaukakin Sarki ki isar musu, to bai yiwuwa ba ki da kyakkyawan mu'amala da su su fahimce ki. Kai ko da sun fahimce ki, a bisa ɗabi'a ta ɗan adam ba za su samu karsashin aiki da abin da kike faɗa ba, saboda baki mu'amalance su da kyakkyawa ba. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi umarni a cikin Alƙur'ani mai girma ga manzansa cewa ya yi da'awa, sai ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga koyarwa ta addini. Allah ya ce bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira da hikima, ka yi amfani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da shi na ilimi cikin hikima da basira domin isarwa da mutane wannan saƙo. Bil hikmati wal mau'izati al hasana, kalmomin da za ka yi amfani da su su karan kansu gurin wa'azantarwar suna buƙatar ka kalle su, ka duba irin yanayin mutanen da suke gabanka domin zaɓen kalmomin da za su fuskance ka. Ba koyaushe ba ne ba Amfani da kalmomi na kai tsaye suke tasiri a kunne ko zuciyar wanda ake so a isar wa sako. Akan zaɓi kalmomi da suka dace da muƙamin da ake a kai. Yanda zaki da'awa a cikin birni ba irin ta bace zaki je ki da'awa a ƙauye. Wadda ta fahimci sunna ba irin su ba ne kalmomin da zaki mata amfani da shi idan ya kasance ba ta fahimci sunna ba. Kowa ya zamanto an mu'amalance shi da kyakkyawa da kuma saka shi akan gurbin da yake ya dace da shi. Mu'amalantar mutane da kyakkyawa tana cikin misalin da Allah madaukakin sarki ɗin nan ya faɗa, ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Ko da mujadala za a yi na abin da ya shafi ilimi, to ba koyaushe ba ne ake mujadala. Sannan kuma ko da za a yi mujadala, ana amfani da kalmomi waɗanda suke ba yaƙi na zo ba, ba so nake sai na kai ki ƙasa ba, ba sai na fito da wallanki ba, fata na dai kawai mu fahimci gaskiya baki ɗaya. Da haka in za ki yi mu'amala da mutane, dole ya kasance kin samu kyakkyawar mu'amala da su. Wannan shine abin da zai sa mutane su karɓa daga gare ki. Jiya a nan malam yana buga mana misalai, ya kawo mana misali da makaho da ya zo yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama magana, abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka, har zuwa ƙarshen ayoyin. A nan gurin in muka fahimci abin, za mu ga juyawa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yi wa wannan makaho yana sauraron waɗancan shugabanni na al'ummunsu da suka zo. Mu'amala ce wadda a zahiri za ta iya sanyawa a zuciyar duk wanda aka yi mawa ya ji babu daɗi. Sai Allah madaukakin sarki ya nusar da shi da cewa kada ya yi haka, domin mu 'yan bayan mu gane cewa ba a buƙatar ka mu'amalanci mutum mu'amala mara kyau sa'ilin da kake so ka isar mishi da dukkanin wani abu na alkhairi. Shi dama addinin musulunci ga baki ɗayansa addini ne da yake kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u. To ballantana kuma a kanki, a kanta da take harka ta da'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci sahabansa mu'amala mai kyau. Wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya goranta mishi shi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzansa cikin dalilan da ya sa sahabbai suka tattaru a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyoyinsu suka ƙaunace shi, suka ji bayan addinin Allah madaukakin sarki, lallai wannan mutum ne da ya kamata mu sadaukar a gare shi, saboda irin yadda yake mu'amalantar su da kyakkyawa. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da a ce manzana sallallahu alaihi wasallama mai kaushin mu'amala ne, mai kyara, mai hantara, mai rashin uzuri, mai raina mutane, mai rashin mutunta su, mai kaza, mai kaza, mai kaza cikin munanan ɗabi'u, da sahabbai ba su tattara a gefen shi irin yadda suka tattara. Da haka idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna mana shi a irin wannan yanayi, ke da ni da ita da mu baki ɗaya min babu aula ne ƙoƙarin siffanta da kyakkyawar mu'amala ga mutane domin mu samu fuskokin da za mu isar musu da ayyuka na alkhairi da saƙon Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda muke buri kuma muke fata. Sifa ta gaba wadda take ita ma mai matuƙar muhimmanci a gurin mai da'awa shine shi aiki na da'awa ba aiki ba ne na mutum ɗaya. Kuma wannan ya samo asali da idan muka kalli tun farko da'awar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi kaɗai tilo ya gabaci ko ya tunkari aikin da'awa ba. Kowa ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon waɗanda suka yi imani da shi tun a farkon al'amari. Akwai wanda ya ba da dukiyarsa, ya muke da Nana Khadija radiyallahu anha, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wani ya yi amfani da ƙarfinsa, ya kike da Umar da jarumtarsa da gwarzantarsa, ya kike da wani, ya kike da wani, ya kike da wani. Gudunmowar sahabbai gurin kafuwar addinin musulunci tun a farkon al'amari ya sai ba mu tarbiyya cewa bai yiwuwa al'amarin da'awa mutum ɗaya ya ɗauki gabaransa. Don haka idan kina so ki samu nasara a duk abin da kika sa a gaba na abin da ya shafi manufofi na da'awa, To dole ki tattaro 'yan uwanki masu irin manufa taki domin ku haɗu, ku haɗa ƙarfi da ƙarfi. Hausawa suna cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Ki samu sanayya da 'yan uwanki mata masu da'awa, domin kowa da baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Duk irin yadda kike ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya fahimta akan harshenki, ya sa ana sauraron ki, wallahi in za ki yi wa kanki adalci, kika zauna kika kalli wata da irin yadda take gudanar da al'amuranta, sai kin ga ita ma akwai wata baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Yanzu bari mu buga misali a nan wurin. Tun ɗazu a nan ana magana a ce a yi shiru, a yi shiru, a yi shiru, wata tana hira, wata tana kaza. Malama Khadija Ummu Shuhada, Allah ya ƙara mata lafiya, da uslubinta da Allah ya azurta ta da shi, tana karɓa gaba ɗaya, hankali ya tattaro ya dawo gare ta. Kowa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na alkhairi. Dama kuma wannan ita ce ka'idar Ubangiji, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ki dora akan haka, kowa da baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Da haka a matsayinki na mai da'awa ba za ki iya wadatuwa da kanki ke kaɗai akan abin da kike so ki cimma ba. Ko da a zahiri kin ga cewa kamar kina samun nasara, to ki kaddara cewa da za ki haɗu da ke da wata, da ke da wasu akan wannan aikin, to nasarar da za ku samu sai ta fi wannan da kike gani a ke kaɗai ɗin. Don haka ya mai da'awa ta yi ƙoƙari ta samar da sanayya tsakaninta da 'yan uwanta masu da'awa da suke rayuwa a unguwa ɗaya, local government ɗaya, gari ɗaya, nahiya ɗaya, ɓangare ɗaya, wanda in kun haɗu a wasu abubuwan, wasu abubuwan kowa zai iya zuwa ya nasa. Amma dai ya kasance akwai sanayya a tsakani, wannan zai taimaka gurin sanin ya za a tunkari wasu matsaloli da suke tunkarar al'umma, ya za a yi a samu mafita akan wasu al'amura da suke tasowa a cikin umma. Wata matsalar ma ke baki kai ga ki santa ba, kin sani ta sani, kun haɗa tunani, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi a cikin wannan tunani ko tattaunawa ko matsaya da za ku samu. Amma in kika wadatu da tunaninki ke ke kaɗai, lallai al'amarin ba za ki same shi yadda ake tunani ba, kuma tasirin da kike so ki bayar zai yi wahala ya kasance ya samu. Sifa ta gaba a matsayinki na mai da'awa, akwai kaiwa makura gurin yin haƙuri da afuwa da kawaici. Dole duk abin da ya shafi harka ta jama'a, to al'amari ne da kawai sai abin da kika gani. Duk yadda kike ganin kin fahimci mutane, to wata rana idan wata ta zo ta kwaɓa miki wani al'amari, sai kin ji zuciyarki kamar ta iyaya. Duk yadda kike ganin kin fahimci abokan aikinki, wata rana in wata ta yi miki wata ɗabi'a, sai kiga kamar an yi miki musanyanta, ba ita ce wadda kika sani ba. Saboda ɗan adam da irin ɗabi'a da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta a kan shi. Don haka a matsayinki na mai da'awa, idan ba ki da haƙuri, ba ki da kai zuciya nesa, ba ki da kawaici, ba za ki kai ga inda kike so ki kai ba. Kullum za ki kasance cikin samun matsaloli da abokan aikinki ko abokan da'awarki. Dole sai kin yi haƙuri, kin yi guzurin haƙuri, kuma kawaici. Kawaici a gurin ɗan adam yana daga cikin ɗabi'u da addinin Musulunci ya kwaɗaitai da a yi su. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Ka yi haƙuri, ka yi afuwa, ka yi haƙuri, ka yi kawaici, ka yi yafiya, kuma ka kawar da kai daga jahilai. In an ce jahilai a nan, ba wai tana ɗaukan kaɗai jahilai waɗanda suke tuburan jahilai ba, sai dai wanda zai zo ya tuhume ki ma akan wani abu wanda bai san haƙiƙanin shi ba a cikin mabiyanki ko abokan aikinki. Bata sanya aka yi aka yi kaza ba, bata sanya aka yi kaza ya faru ba. Wataƙila ke kina can kina ta haƙilo gurin a samu maslaha ko mafita akan wani al'amari. Ita kuma saboda bata sani ba, tana ganin cewa wance baki yi abin da ya kamata ba, baki ba da gudunmuwar da ta kamata ba, me yasa baki kaza ba? Saboda me? Ta jahilci abin da ke kike yi a haƙiƙa. In ta zo tana yi miki magana, in za ki mata adalci, ki sanya ƙafafunki a cikin takalmanta, sai ki gane Domin me? Ita da take miki magana bata san haƙiƙanin abin da yake faruwa ba, ta jahilci wannan abu. Don haka jahilai ba wai kaɗai waɗanda suke jahilai da ba su da ilimi ba, har waɗanda masu ilimin ne amma sun jahilci abin da yake faruwa a wannan yanayin, sai kin musu uzuri, kin yi haƙuri, ko da za ki ji abu babu daɗi, wani lokaci tuhuma ce, wani lokaci ganin nuna gazawarki ne a zahiri bayan ba a san ke ƙoƙarin da kike ba, to ki yi haƙuri, ki yi kawaici, ki mata uzuri a yanayin da ake ciki. To ballantana kuma a zo ga waɗanda ake nufata da da'awar mutane karan kansu. Za ku je ƙauye da'awa, za ku je wuri kaza da'awa, kafin ku tattaro kansu ku haɗa su su saurare ku aiki ne. Kina cikin yi waɗancan sun kafa surutu, fama ne, kina so su fahimce ki sun ki fahimtar ki, kin faɗa an juya miki magana, kin yi kaza kin yi kaza, cikin irin ƙalubale da masu da'awa suke fuskanta. Dole sai kin yi haƙuri, kin yi kawaici a cikin wannan, sannan za ki samu ki isar da abin da kike so ki isar na saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. A matsayinki na mai da'awa, ana buƙatar kar ki zamanto fitila mai haska al'umma mai ƙona kanta. Dole ya kasance ki iya bakin ƙoƙari abin da kike kiran mutane a kan shi, to idan an ganki a ganki a kan wannan abin da kike da'awa a kansa. Kar ya kasance aikinki daban, maganganun da kike yi daban. A irin wannan bigirin ba cutar da kanki kaɗai kike yi ba, kina cutar da da'awan ne gabaki ɗaya. Domin sai ki ji ana, ai malaman nan kawai ki bar su, abin da suke faɗa daban, aikin da suke yi daban. Kun ga wance da za ta yi bikin gidanta, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Kun ga wance, ai tare suke zuwa gurin malami da wani, ko tare suke zuwa gurin malam wani, ko kaza ko kaza, cikin abin da ke idan aka je gurin wa'azi wataƙila kina sahun gaba gaba wurin tsoratar da mata da nuna musu cewa kar su aikata kaza, Allah madaukakin sarki baya so. Dole ki samar da alaƙa miƙaƙƙiya tsakanin maganarki da aikinki. Ba mu ce dole sai abin da kike aikatawa za ki kira a kan shi ba, amma ya kasance kin samu kaso mafi rinjaye na abin da kike kira a kan shi kina aikatawa. Kin da dai kin yi imani da cewa wannan da'awar da kike yi, abin da kike faɗa wa mutane alkhairi ne, to ki so wa kanki alkhairin nan kamar yadda kike so wani. Don haka ki iya bakin ƙoƙarinki a matsayinki na mai da'awa ya kasance kin samar da kyakkyawar alaƙa akan abin da kike da'awa da kuma abin da kike aikatawa. So tayi wani lokaci mai da'awa yana samun ya tasiri a cikin al'umma da aikinsa da mu'amalarsa sama da maganarsa. Mu ɗauki misalin abin da ya faru lokacin sulhun Hudaybiya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka taho domin su gudanar da ibada a garin Makka, mushrikai suka hana su shiga. Aka yi sulhu, aka samu matsaya a cewa ba za a shiga wani ba, a je sai shekara mai zuwa a dawo. Sun riga da sun ɗauko niyya, sun shiga ihrami na ibada. Wannan lokaci ya zo an samu kangiya. To me za a yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa su tashi su je su yanka dabbobinsu su yi aski. Shikenan ibadar a nan za ta tsaya, a nan za a sami hilli, mu juya sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Da aka samu wannan umarni da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba dan sun raina maganarsa ba, ba dan cewa bai isa ya gaya musu ba, amma al'amarin ya musu nauyi. Ya za mu taho tun daga garin Madina domin mu zo mu gudanar da wannan ibada, kuma mu ne muke kan addinin gaskiya, mu muke tare da Allah madaukakin sarki, amma wasu mushrikai su hana mu shiga. Da haka sai suka yi nauyi gurin tashi su je su aiwatar da umarnin manzon Allah. Annabi da ya shiga yake gaya wa matarsa Ummu Salama radiyallahu anha, sun ce mishi, ya Rasulullah, fita ka je kai ka fara yi mu gani me zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fita ya aikata abin da ya musu umarni da shi. Mai riwayar hadisin ya ce sai ga sahabbai suna muzahamar junansu, ana rigegeniya wurin kwaikwayon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin da me ya kira su? Da aikinsa. Don haka idan kina so ki samu tasiri a cikin abin da ya shafi da wanda kike isarwa, to lallai a fara ganin hoton wannan al'amarin da kike kira a kan shi a kanki, a gidanki, a iyalanki, a mu'amalarki, a dukkanin al'amuranki. Amma bai yiwuwa ka gaya wa mutum fari Ya same ka kana aikata baƙi kuma ka ce kana so ya fahimce ka. Abu na gaba wanda shi ma yake da matuƙar muhimmanci shine tawazu, ƙanƙan da kai. Wani yana daga cikin matsaloli ko musiba da muke fama da shi a cikin rayuwar yanzu a kuma ɓangare na da. Da zaran mutum ya ga ya fara da'awa, ya fara samun karɓuwa, shikenan sai girman kai ya shigo, sai jiji da kai, sai raina mutane, sai ganin ni ne ni, ni na isa, idan na ce ne in na faɗa sai an ji daga gare ni za a ɗauka, sai na shiga tafiyar za a yi, sai kaza, sai kaza, sai kaza, shikenan sai gururi ya shiga. Sai Allah madaukakin sarki ya zare albarka a cikin al'amarin. Shi tawazu sifa ce wadda addinin musulunci ya yi umarni da ita ta ɓangarori daban-daban, ballantana kuma akan gurin wanda yake mai da'awa ne. Don haka a matsayinki na mai da'awa ana buƙatar a ganki da ƙanƙan da kai, ana buƙata a ganki da sauƙi wurin mu'amala, duk kuwa irin matsayin da Allah Maɗaukakin sarki zai kai ki. Domin ba iyawarki bace, ba dabararki bace ba, Allah Maɗaukakin sarki ne ya azurta ki da wannan falala ɗin. Kuma idan kika aikata abin da baya so, to kin kafirce wannan falala da Allah Maɗaukakin sarki ya baki. Don haka ki kasance mai da'awa a cikin abin da ya shafi, mai tawazu'a a cikin abin da ya shafi mu'amalarki da mutane da kuma irin matsayi ko tasiri da kika samu a cikin al'umma, domin wannan daga Allah Maɗaukakin sarki yake. Ki zamanto mai jarumta da dagiya akan dukkanin abin alkhairin da kika sa a gaba. Dole ne ya zamanto kina da tsari, kina da manufa akan da'awarki. Duk wanda ya shiga irin wannan layin, to dama ya san cewa ya shiga layin ƙalubale, ya shiga layin matsaloli, ya shiga layin da shedan ba zai bar shi ba, ya shiga layin da cutarwar mutane ma kaɗai ta ishe su, da harsunansu ma kafin da hannayensu. An dinga kenan ƙanƙanin abu zaki sai a yi ta magana, a yi ta juya shi, kowa da yadda zai fassara, musamman a irin fitintunin da muke fama da su yanzu na tasirin social media. Sai ki gani a yi ta gutsutsura abu malami kamar kaɗan jira ake. Malami zai iya zama ya yi karatu na awa ɗaya, ya yi karatu na wata guda, amma matsala ko tuntuɓar harshe da zai samu a abin da bai fi sakan 30 ba sai ya zama hujjar da za a yi ta yama ɗiɗi da ita, ana zagin shi, ana cin mutuncin shi. In ba ka yi jarumta ba a irin wannan, wallahi shi kenan sai ka zubar da aikin ka koma gefe, saboda zuciyarka ta sike daga bacin ran abin da ya faru. Don haka ‘yar uwata, ki gane baki shigo layin ragwanta ba, kin shigo ne na layi na jarumai, kuma idan baki riko da jarumtar ba, to ba inda zaki. In baki zamo jaruma ba a layi na da'awa, to cikin sauƙi za a kai ki ƙasa a saukar da ke daga manufarki. A faɗa ki ji kamar baki ji ba, ki gani kamar baki gani ba. Kar ki mai da wurin da'awarki wurin ba da martani, gurin habaici, gurin yada zance. Duk abin da aka faɗa a kanki, magana ƙarama da babba, saboda ba za ki jure ba, sai kin zo ki riƙe microphone kina ƙoƙarin ki wanke kanki. Daga zarar an samu wannan, to an sauke ki daga kan manufarki. Ke da kika zo dama kika fara da'awa, kin zo ne da niyyar ki kira mutane zuwa ga addinin Allah, ki wayar wa da yan wanke mata kai akan abin da ke koyarwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga sanda kika fara ba da martani dan an taɓa ki, me kike yi yanzu? Kare kai. Da haka an saukar da ke daga manufarki saboda rashin jarumtar da kika nuna. An ce jarumta, ba wai kawai ana magana akan ƙarfi ba ko kwanji, ai dama ba filin dan maza ki ba. Jarumta a karan kanki da zuciyarki, abin da kika sa a gaba na manufofi sai kin jajirce za ki kai ga gare su, musamman mu mata masu rauni da nauye-nauyen da suke kanmu. Akwai gida, akwai miji, akwai 'ya'ya, ga rauni na halitta, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In baki jajirce ba, me zai faru? Sarewa zaki. To don haka jarumta sai ta shiga ta ɓangarori daban-daban, ki samu sabat, ma'ana dogiya da dagiya akan abin da kika sa a gaba na abin da kike so ki cimma na manufofi, saboda wannan yana daga cikin koyarwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi wasici da wasu abubuwa kamar haka. Daga cikin waɗannan abubuwa ya ce mishi ya faɗi abin da yake na gaskiya ko da mai ɗaci ne. Jarumtanki gurin bayyanar da gaskiya ita ma abu ce da take da matuƙar muhimmanci akan abin da ya shafi da.
Kar ya kasance kin je da'awa gurin fuqara'u masaki, to a nan ayoyinki da hadisanki da tsage gaskiya da komai yake, amma an je gurin masu hannu da shune ko gurin sajiya wance ko wace ce ko wace ce, sai ki ta kewaye kewaye saboda ba za ki iya faɗa ba. Ke fa dama ba komai bace ba sai yar sako. Don haka duk abin da kika sani na gaskiya ko a gaban wane ne, aya ce da hadisi taki zaki fassara, ba ke kika karzo man ba. Da haka dole sai kin kasance mai jarumta a duk fuskoki daban-daban na abin da ya shafi dawa, sannan za ki kai ga abin da kike so ki kai. Abu na gaba wanda shi ma yake mai matuƙar muhimmanci, wanda kusan jiya karatun da malam ya yi da yamma kacokan akan wannan al'amarin, ikhlas. Ikhlasin nan dai da duk inda aka samu gaba malamai tunatar da mu shi suke yi. Ba al'amari ba ne ba mai sauƙi, wallahi lazim. Duk wanda ya ce miki mai sauƙi ne ya faɗa miki. Saboda shedan yana nan ya aikinsa, ba zai ƙyale ki ba. Ke da shi kun zamanto kishiyoyin juna ne akan abin da kike nufata kike so ki dan Allah madaukakin sarki. Shi kuma so yake sauke ki akan wannan manufar, kuma ba zai kushe ba yana yi, domin alƙawarin ya ɗauka a gaban Allah madaukakin sarki. To ke za ki gushe? Ke ma bai kamata a ce kin gushe ba. Dole kullum ya kasance kina ƙoƙarin tankwara zuciyarki da ɗora ta kan abin da kike fata ko kike sa ran shine hanya mai ɓullewa. Idan kika rabu da ikhlasi, wallahi kin haɗu da babbar jarabawa, domin duk aikin da kike yi zai zamanto ya bi ne irin yadda ruwa yake bi a magudanar ruwa ya tafi kwata. Shikenan kin yi wannan aikin, kin wahala, kin yarfa gumi, kin yi kaza, kin yi kaza, amma duk ya tafi a haka nan saboda baki nufaci Allah madaukakin sarki da shi ba. Allah madaukakin sarki da ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din ala lillahi dinul khalis. Waɗannan ayoyi suna nuna mana irin yadda ya zama lallai dukkanin wani aiki da zaki na alkhairi wanda kike neman lada a gurin Allah madaukakin sarki a kansa, to lallai ne ya zamanto kin jagorance shi, kin kafa mai tubali da abin da yake na ikhlas. Kuma kar ki ɗauka wai idan kin fara tun farko da kyakkyawar manufa shi kenan. Shedan ba zai ƙyale ki ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yana gudana ne a jikinmu kamar yadda jini yake gudana. Don haka kina cikin yi din zai ci gaba da kawo miki farmaki. Kin gama ma bai ƙyale ki ba. Jiya malam da ya magana akan as-sum'a, kin gama kin yi komai, kin koma kin zauna, da an fara kai su wance ai sun yi kaza, ai kaza, ai kaza, anan ma ba zai ƙyale ki ba. Ko an gama an rufe shafin, wata ran kawai ana zaune zai kuma kawo miki farmaki, ya sa miki a zuciyarki, ai ni ɗin nan fa ina ƙoƙari, na yi kaza, na yi kaza, ai ni ne kaza ma, ai ni na sa hannu sanda za a yi kaza sannan abin ya kai, ai kaza, ai kaza, ya sa miki al'ujubi, burge kai da jin kafafa a kai da cewa kai ka kai ne, sai da kai ne sannan aka kai nasara, nasara kaza da aka samu kai ne ka jagoranta. Don haka ‘yan uwana mu sani lallai abin da ya shafi harkar ikhlasin nan al'amari ne mai girman gaske, al'amari ne da yake buƙatar mu samarwa da kanmu wani tsari na musamman da za mu riƙa bibiya a kansa, saboda ya kasance yana ƙarfafar ikhlasin mu akan abin da ya shafi da'awar da muka sa a gaba, domin kar sheɗan ya ribace mu ya kifar mana da aikin da muke yi na abin da ya shafi ayyuka na da'awa. Yana daga cikin ikhlasi da zaki a cikin aiki na da'awa yi domin Allah, kar ki ji kyashin yar uwarki da za ku haɗu akan abin da ya shafi da'awa. Yadda na faɗa da su, kowa da baiwar da Allah madaukakin sarki ya bata. In kika ga yar uwarki Allah ya sanya wani alkhairi ta hannunta, ki munna ki ba da gudunmawar da za ki iya. Baki san menene abin da Allah madaukakin sarki zai karɓa daga gare ki. An samu ayyuka da yawa na alkhairi, amma saboda rashin ikhlasi sun tafi a haka nan. Kamar yadda an samu ƙananan ayyukan da a zahiri an kalle su za a iya cewa ba su taka kara sun karya ba, amma saboda ƙarfin ikhlasin da yake cikin wannan aiki sai Allah ya karɓa ya rubanya lada a bisa wannan aikin da aka yi. Don haka al'amarin ikhlasi al'amari ne babba da ya kamata ko da yaushe sa'i da lokaci mai da'awa ta riƙa tunatar da kanta menene manufar da ta sa na shiga wannan layi, saboda me nake yin kaza. In kin ji shedan zai kawo miki farmaki, ya za ki daƙile wannan abun a cikin zuciyarki?
Ya za ki kada alamomi ko dalilai da suke tabbatar da rashin yin domin Allah su shige ki? In sun shige ki, ya za ki yaƙe su? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ko ya zama dole ke in ki riƙe yi wa kanki da'awar shi ma kafin ki isar da shi ga waɗansu. Abu na gaba cikin siffofi ko yanayin da ya kamata ya zamanto mai da'awa ya kasance a kansa shine mai da'awa ana buƙatar a gan shi a yanayi da mutane za su nutsu da ganin shi a kansa. Ba wai magana ake ta harshen da za ki yi amfani da shi ba. Shigar ki karan kanta tana tasiri a gurin abin da ya shafi da'awa. Bai yiwuwa ki kasance wata tabargazuzu, hatsin bara hatsin bara, ga kinan da an ganki an ga kalar kazanta kuma ki ce mutane kina so su samu nutsuwa da ke, ba zai yiwu ba. Kuma karki ɗauka wai hakan wani abu ne ƙirƙirarre samamme daga baya. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. A gurin ibada ma so ake yi ka zamanto mai tsafta mai kalkal, saboda me ka samu nutsuwa kai karan kanka. Mala'iku da za su halarci wannan guri na ibada da kake yi su ma suna so su ganka a tsaftsaf, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum idan ya ci tafarnuwa wadda take mai tashi ya shigo cikin masallaci ya haɗu da mutane saboda ya cutar da su. Ya ce saboda mala'iku suna cutuwa daga abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Don haka ki gane ba wani burgewa ba ne ko wani kaiwa makura ne na imani ki kasance wata bagidajiya, ba haka ba ne. Addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai tsafta, shi yasa bai ƙyale kowane ɓangare lungu da sako na rayuwar ɗan adam ba sai da ya shigar ya koyar da shi tsafta a ciki. Saboda irin yadda tsafta ɗin take da mahimmanci, shi sa Allah ya so bayansa waɗanda suke masu tsafta. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Saboda irin tasirin da tsafta take da shi, Allah madaukakin sarki yake so. Allah madaukakin sarki yana son abu mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah yana son ya ga abu an ƙawata shi, an sanya shi mai kyau. Don haka ki zamanto mai tsafta, mai kula da mazhar ɗinki a cikin dukkanin abin da ya shafi shigarki yayin da duk zaki je gurin da'awa ko kuma a rayuwarki ma gabaki ɗaya, saboda wannan yana sa duk wanda zai mu'amalance ki ya mu'amalance ki da nutsuwa ta zuci. Wannan kuma ba ina cewa ki ci ado da kwalliya ba ne. In an ce tsafta to ana magana akan wani abu ne daban, sannan ado da ƙawa da kwalliya shi ma wani abu ne daban. Mu mata ne mun san abin da addinin musulunci ya shar'anta mana na hijabi da kuma yadda ya kamata mu suturce kanmu, mu killace kanmu. Da haka kar ki sauka daga kan layi na ƙa'idoji ko dokoki na hijabi, amma kuma ki kasance mai tsafta wadda duk wanda ya raɓe ki zai san cewa kin san kanki kuma kin mutunta kanki, sai ya saurara daga gare ki. Amma in ya ganki a wani hargitsatsa to sai ya ɗauka kamar da a wance mai tsarin haka. Da Allah in muka duba muka ga irin da a ƙasar Hausa, ban sani ba ko ni nake ganin haka, amma ga iyayena nan fal a gurin nan. An ɗauka cewa a ga mutum da babbar riga wadda take gata nan a wani dukunkune dukunkune, kaya watakila ma gambiza 'yan ciki daban, babbar rigar daban, wani rawani duk a tattakure, kamar wannan shi ne alama ta malinta. Haka ne ko ba haka ba? In ka ga irin waɗannan malamai ko na zaure ko wani, kullum ka ga mutum a wani hargitsa hargitsa kamar wani alama ce ta addini, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suturar sa mecece? Sahabbai suka ce farin kaya. Kun ko san ba yadda za a yi mutum ya kasance kullum cikin farin kaya ba tare da tsafta ba. Don haka tsafta abu ne mai matuƙar muhimmanci a addini, kuma ki mutunta kanki ta hanyar ganin ki a shiga ko a yanayin da zai sa a mutunta ki. Ko gidan biki kika je, ai duk mata ne. In an ganki wata hargitsatsa daidai da masu rabon abinci, kallon da za su yi miki su ajiye ki wuri daban ne, ko ba haka ba ne? Haka ne. Amma an ganki a yanayi da shiga ta kamala, ba ina nufin sai kin sa kaya mai tsada ba, wannan ba sharadi ba ne. Amma a ganki tsaf-tsaf, a ganki a yanayin da kawai wannan an ganta an san ta mutunta kanta, mu'amalar da za a yi miki mata daban ce. Don haka in kina so saƙon ki ya isa bisa armashi, to sai kin kasance kin siffanta da kyakkyawan mazhari, kyakkyawan yanayin da in an ganki To za a ji daɗin mu'amala da ke, za a nutsu da a matso kusa da ke. Kuma zai zamanto wannan yana cikin koyar da addinin karan kansa a aikace, domin addinin Musulunci ba addinin ƙazanta ba ne, ba gidajen addini ba ne. Don haka mu gane wannan. A matsayin ki na mai dawa, kina buƙatar wannan ne musamman a irin rayuwar da muke ciki yanzu, da al'amura da ake gani kullum na wayewa suna shigowa cikin al'umma. In ya kasance ke ɗin kin yi riko da waccan tsohuwar fahimtar, kina ganin ita ce fahimta ta daidai, to waɗanda suke ganin su yanzu a tunaninsu su ne wayayyu, su suka fahimta, asali raina ki za su yi ma, ba za su saurara da gare ki ba, saboda gani suke ke fahimta ki daban, tasu daban, ba kya ganewa, ke ba 'yar zamani ba ce ba, ke ba gidajiya ce. Ina fatan an fahimci sako. Abu na ƙarshe wanda yake da matuƙar muhimmanci a gare mu, musamman mu mata, shine mu yi haƙuri mu aje duk abin da yake na saɓanin ra'ayi, saɓanin fahimta. Wance ta yi min ba daidai ba, wance ta yi min bai daidai ba. Kar mu bari wannan abun ya dinga mana tasiri akan abin da ya shafi da'awa. Da'awa, kamar yadda na faɗa tun farko, aikin Allah ne, ba aikin ki ba ne, ba aikin ta ba ne, ba aikin mu ba ne, aikin Allah madaukakin sarki. Da haka in mun zo za mu yi aikin Allah, ko da muna da wasu bambance-bambancen ra'ayi ko saɓanin fahimta, mu ajiye shi gefe mu tunkari aikin Allah. Kar mu bari matsalolin mu personally suna shiga cikin al'amuran da'awa. Irin waɗannan tafiya ta ƙungiyoyi an sha samun ta da yawa, a ɗauko da karsashi da armashi, kiga suna yin abubuwa na alkhairi, amma ba za a je ko ina ba, da wance da wance sun haɗa kai sun ware, da wance da wance sun kulla kaza. Mu mata ne, duk mun san ɗabi'un mu, mun san halayen. Don haka, dan Allah ina haɗa mu da Allah da mu aje irin waɗannan abubuwa na abin da ya shafi ƙyashi, baƙin ciki, jin haushi, gaba, rashin fahimta, kuma menene, mu ajiye shi a gefe, mu ji da layin da yake gaban mu, harka ce ta dawa. Kar mu sa son zuciya ko biyo son zuciya a kai. In muka yi haka, to aikin namu zai tarwatse. Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun haɗu, sannan za mu kai ga abin da muke so a ci. Al-ittihadu quwwa, a cikin haɗuwar kai akan abin da yake na alkhairi ƙarfi ne da ƙarfafa juna. Don haka mu riƙe tsari na annabta a gurin abin da ya shafi gudanar da da'awa. Mu yi aiki hannun ƙarfi da ƙarfe gurin cimma abin da muke so mu kai. Wadda duk ta san ga layin aikin ta, to ta yi riko da wannan layin, ta sauke abin da yake kanta. Kar wata ta shiga aikin wata. Wannan yana daga cikin matsalolin da mata suke fama da shi. Ku yi haƙuri, ina ta faɗan abin da na san ɗabi'unmu ne. Mata wani lokaci muna da zaƙewa, muna da kazallaha, muna da wuce gona da iri, muna da san asali. Wannan yana sa so tari za a taho ana ganin ana da fahimtar juna, za a yi aiki tare, amma saboda wata da za ta yi katsalandan ta kara ne, ta shiga aikin waccan, ta shiga na waccan, ta shiga na waccan, akan abin da yake ayyuka ne na ƙungiya, an raba an ba kowa ɓangarensa, sai a samu matsala. Sai ki gani wata kawai tana ganin ita an mai da ita hoto, ni ba a sa ni komai. Wance ce a ai su wance ai su ne na kusa da shugaba, ko su ne na kusa da amira, ko su ne suke da kaza, ko amira in abu ya tashi ita wance kawai take nema muka, shikenan sai ki ga tafiyar ta fara daddarewa, da wance da wance sun haɗa kai, da wance da wance sun haɗa kai. Shugaba a matsayin ta na shugaba, kowa ta san meye aikinsa. Duk sanda aikin zai taso, ko da ɗauki wannan wayan ne ki ajiye ta nan, kuma dai ba na aiki ba ne ba ko, to ki sa me wannan aikin ta yi, sai a zauna lafiya. Amma in za ki ɗauke shi ba komai, to me dan na sa wance, to ita kuma wancan can komai ne a wurinta. Kuma da nan shedan yake samu ya kafafen da yake shiga cikin tsakanin, yana kawo mana rudani da rashin fahimtar juna. Don haka sai mun samarwa da kanmu tsari na musamman na fahimtar me muka sa a gaba, tunda abin yanzu kusan za a ce ya zo a zamanance. Waɗannan ƙungiyoyin an haɗu, kowa da take ciki ta san me aikinta, ta san me matsayinta. Shi kenan ki je da abin da yake kanki, abin da bai shafe ki ba, ba a kan ki ba, ki bar wa wadda aka ɗora wa nauyi, sai kowa ya sauke abin da ke gabansa. Abin da kuma ya kamata a ce kin shiga, to ki yi ƙoƙari ki shiga ki sauke abin da yake kanki. Shugaba kuma ta tattaro kowa ta sa shi a gurbinsa, sai ki ga ana tafiya an samu ƙarancin matsaloli. Ba zan ce ba matsala ba, dole yau da gobe za a samu matsala. Hausawa sun ce wai zo mu zauna Zo mu saba. Dole wata rana za a ɗan iya yi a magana ma a yi abin da za a ji ba daɗi, amma in dai da waɗancan siffofi na haƙuri, na kawaici, na kaza na kaza, to za a samu sauƙin al'amura ɗin idan ya kasance kowa ya tsaya a layinsa kuma kowa ya yi ƙoƙarin ya sauke abin da yake na nauyin da yake kansa. Kasancewar kamar yadda na faɗa tun farko, ni ban zo samina da zan ce komai ba, amma dai na karɓa na yi karambani, na ɗan faɗi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani iko. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓa daga gare mu wannan tarayya da wannan alkhairi da muka zo muka yi. Abin da duk muka ji na daidai a wannan wuri, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya saka wa malumanmu da alkhairi. Wanda kuma yake na kuskure ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana baki ɗaya kuma ya nusar da mu shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, okay. Alhamdulillah. Malama Zainab Jafar Mahmud kenan, Amirar Nisa'u Sunna Kano State. Muna godiya sosai tare da fatan alhairi, Allah ya saka mata da alhairi. Mu kuma wa'annan tunanin wanda aka yi mana, Allah ya sa ya shiga kunnuwanmu. Malama gaskiya ta faɗi abubuwan da ya dace. Duk wani abu da muke aikatawa, saboda kasancewar ita mace ce, to ta san shi kuma shi yasa ta bayyana. Yanzu kawai abin da ya rage mana shawarwarin da ta ba mu kawai sai mu aiwatar da shi. Na haka malama, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. To yanzu abin da za mu ci gaba da shi, kamar yadda kuka gani, muna da wakilcin kamar state guda 10, ma'ana jihohi guda 10 ne suke da nan gurin insha Allah ta'ala. To yanzu tunda mun fara da Kano, ta yi abin da ya dace game da wannan nasiha, yanzu za mu ba su mintoci da bai wuce biyar biyar ba ko uku. Hiya hiya. Insha Allah. Kowace za ta zo, gaishe mu za ta yi, nasiha za ta yi mana minti uku uku insha Allah, bisa adalci za mu ba kowa ya abu na insha Allah, ba tare da na duba fifiko ba. An ɗauke wuta?